بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a wannan dandali namu na ilimi, Fitilar Rayuwa Academy, wanda ne Injiniya Kabir Ahmad Abu Bilal ke gabatar da koyarwa akan darussa daban-daban bisa tallafin ɗan uwa Muhammad Sani Bello, quantity surveyor daga Kano. Wannan shine darasinmu na physics a bangaren heat, kuma shine darasinmu na shida a bangaren heat. Abin da za mu fuskanta a wannan darasi shine za mu yi nazari akan liquid temperature and evaporation, alaƙa da ke tsakanin yawan zafin liquid, abubuwa masu ruwa, da kuma evaporation, fitansu da suke yi kamar a matsayin tururi. So mun gani cewa duk lokacin da aka yi heating din liquid, ma'ana aka dafa shi, temperature din shi karuwa yake. Duk lokacin da temperature ya karu kuma, za a samu karuwar kinetic energy, ma'ana molecules din za su zama suna tafiya with a very high speed, suna tafiya da speed mai yawa. So su wa'annan molecules ɗin da suke tafiya with a very high kinetic energy, speed ɗinsu ya karu. So wannan speed ɗin shi ke ba su dama su iya escaping, ma'ana su kubce daga cikin wannan liquid ɗin su fita su zama tiriri. So wannan na gaya mana cewa ashe duk lokacin da temperature ya karu, kinetic energy na karuwa. Duk lokacin da kinetic energy ya karu, ana nufin speed ya karu. Duk lokacin da speed din molecules of liquid ya karu, za su yi escaping su zama vapor, ma'ana evaporation din kenan. So increase in temperature increases the rate of evaporation. In an tuno darasinmu na baya, mun ga factors da suke affecting evaporation. Na farko a cikinsu shine temperature. The higher the temperature, the more the rate of evaporation. So abu na gaba kuma shine cooling by evaporation. Me yasa idan aka aji abu, tiriri na ta fita a cikin shi, sai a ji kuma ya yi sanyi daga baya? So dalilin shine su dai wa'annan molecules of the liquid nan suna da kinetic energy, wanda shi kinetic energy nan shi ya ba su dama su iya tafiya with a very high speed, su kuma iya escaping, su fita daga cikin liquid din su koma tiriri. Mun san kinetic energy kuma yana karuwa da karuwan temperature ne. So molecules din da suke surface, ma'ana suna saman ruwan ko kuma saman liquid din, su suke da more kinetic energy fiye da waɗanda suke ciki. Dalili ko shine waɗanda suke ciki su an tare su sama da ƙasa, gefe da gefe, amma su na sama, waɗanda suke haɗe da su kawai su ne na ƙasan su da na gefe, amma babu waɗansu molecules a saman su. To idan surface area ya ƙaru, ma'ana sorry, so su waɗannan molecules ɗin, kamar yadda faɗa, su suke da more kinetic energy saboda babu waɗansu a saman su. So sai zama su waɗannan molecules ɗin na sama za su yi moving with a faster speed, ma'ana speed ɗin da suke da shi, kinetic energy ɗin su ya wuce na sauran da ke cikin liquid. So saboda wannan dalilin sai su escaping, sai su fita daga cikin liquid ɗin su zama tururi. So shi wannan the rate of escape ɗin, yawan fitan nasu da suke yi, yana karuwa with increase in surface area. Idan ka sa abu a cikin container mai faɗi sosai, to molecules da yawa za su yi ta fita per unit time. Amma idan ɗan tsukukun baki ne, molecules ɗin za su ragu saboda babu faɗi sosai. And again, idan aka samu air bubbles, ma'ana shi liquid ɗin yana yin kwai kwai yana tasowa sama, so wayannan kwai ɗin suna sa liquid ɗin shi ma ya dinga evaporating, yana tafiya. So yanzu mun ga factors: duk lokacin da temperature ya karu, kinetic energy ya karu, speed ya karu, za su gudu. Idan surface area ya karu, shi ma rate of fitansu ya karu. Haka idan akwai bubbles, ma'ana kwaikwai ɗin nan, za sa molecules din su iya fita. So mun gani cewa su liquid ɗin nan da suke akan sama su ne suke da more energy than the molecules din da suke can cikin ruwa din. So duk lokacin da su wa'annan more energetic liquid na surface ɗin nan suka fita, the overall energy, ma'ana duka energy cikin liquid ɗin nan ya ragu ne. Energy na raguwa, shi ma temperature of the liquid zai mene? Ragu. Abinda muka ce a taƙaice shine duk lokacin da ake da liquid, Sai molecules ɗin shi masu ƙarfin nan da ke sama suka yi ta fita, to yawan energy ɗin ya ragu, therefore temperature shi ma zai ragu. Wannan shi ake kira cooling by evaporation. Duk lokacin da tururi ke ta fita a jikin abu, zafin shi raguwa yake, saboda molecules ɗin da suke ɗauke da most heat energy ɗin sun fita. So abu na gaba shine vapor pressure. Shi wannan vapor pressure ɗin nan, the vapor pressure is created as a result of evaporation of liquids. Ma'ana, duk lokacin da liquid suke zama tururi suna fita, so idan da a ce an sa liquid ne a cikin bottle, wata kwalba wanda kuma tana da an yi closing ɗinta with a cork, an sa irin wannan itacen da ake kulle kwalba, ko kuma an sa any murfi an kulle kwalban, so wani molecules ɗin da suke cikin liquid in suka taso sama, tun da dai bakin kwalban a kulle yake, ba za su fita ba. To tun da ba za su fita ba, za su cika shi space ɗin da yake above the liquid ɗin nan, sai ya zama is filled with wannan vapor ɗin, wannan tururin. So su wayannan vapor molecules ɗin wanda suka fito daga cikin liquid suka shigo sama amma ba su iya fita ba saboda akwai murfi a kwalban, za su yi ta moving in all directions, kowane direction suna bi, za kuma su dinga dukan jikin kwalban gefe da gefe. So wani dukan da suke na jikin kwalban da karo da suke da juna shine zai creating abin da ake kira vapor pressure, saboda pressure ai dama is a force per unit area. To tunda suna dukan jikin kwalba, they are creating a force per unit area, to sai a samu abin da ake kira vapor pressure. Wannan abin da na faɗa shine kamar wannan kwalbar, ga liquid ɗin nan, saman liquid ɗin nan ne vapor ɗin da suka taso, amma kuma ba za su fita ba saboda bakin kwalban a kulle yake. So su wa'annan molecules ɗin suna dukan sama, suna dukan jikin kwalban gefe da gefe, za su yi creating a pressure. Wannan pressure shi ake kira vapor pressure. So the evaporation will continue until we reach the state of dynamic equilibrium. Ma'ana, molecules ɗin da suke cikin liquid ɗin za su yi ta fitowa suna zama tururi sai an yi reaching wurin da ake kira dynamic equilibrium. Menene dynamic equilibrium? Shine condition da za mu ci mu kai har ya kasance nan wurin ya cika da liquid makil, har ya kai idan guda ɗaya ya sake fitowa, to dole ya pushing wani guda ɗaya ya koma. Idan 10 suka fito, sai sun yi pushing 10 sun koma. Idan 100 suka fito, sai sun yi pushing 100 sun koma, saboda babu waje, sun cika makil. Wannan shi ake kira dynamic equilibrium condition. Shine muka ce when the rate at which the molecules escape from the liquid is equal to the rate at which other molecules return to the liquids. Abin da na faɗa kenan, idan 100 suka fito, 100 za su koma, saboda babu wajen da za su iya tsayawa. So under this condition, the space above the liquid is said to be saturated with vapor. Ya zama saturated kenan, ya cika makil, ba zai iya ɗaukan ƙari ba. So wannan shi ake kira saturated condition. Sannan kuma pressure ɗin da aka yi creating under wannan saturation condition ɗin ana kiran shi saturated vapor pressure. Amma kafin mu reaching state of equilibrium, ma'ana kafin saman nan ya cika da molecules, to wannan pressure da aka creating ana kiran shi unsaturated pressure. Shi vapor din is unsaturated, shi ma pressure din da ya creating sunan shi unsaturated vapor pressure. To menene saturated vapor? Aka ce is the one that is in a state of dynamic equilibrium with the liquids. Na riga na bayani da ya reaching dynamic equilibrium, idan molecules 100 suka fito daga cikin liquid, to 100 za su koma, saboda space ɗin da ke sama ya cika gaba ɗaya. So ga experiment, gwaji da za a yi a iya measuring ɗin saturated vapor pressure. Idan aka baka wani liquid aka ce ka samo yawan saturated vapor pressure ɗin shi, ga experiment ɗin da ake yi. Muna samun simple barometer, gata wani ita ce barometer ɗin, ga beaker containing mercury, sannan kuma muna da two inverted glass tubes. So the liquid whose saturated vapor pressure is to be measured is introduced into the tube of the barometer through the lower end. Sai ka samu pipette ɗinka, ka zuƙi liquid ɗin, sai ka zira shi ta nan. To tun da dai dama mercury yawanci ya fi wannan liquid ɗin density, sai ga wannan liquid ɗin zai tashi je sama while mercury yana ƙasa. Idan ka ga cewa wannan liquid ɗin da ya je ya ƙare gaba ɗaya, to bai reaching ɗin saturation condition ba, sai ka ƙara introducing another amount of liquid.
Yana ta zama vapor har lokacin da kaga liquid din ya tsaya fix, bai karuwa bai raguwa. To mun yi reaching din condition of equilibrium kenan. Ma'ana, number of molecules of that liquid leaving as a vapor is equal to number of molecules returning to the liquid. So this liquid will rise to the top of the tube and begin to evaporate. Ma'ana, in ya zo nan zai fara evaporating, shi kenan sai a ci gaba da increasing har sai an yi reaching din dynamic equilibrium. Lokacin da muga wani liquid din bai raguwa, so an yi reaching dynamic kenan. Molecules ɗin da ke fita equal to molecules ɗin da ke dawowa kan shi. So the space above the mercury column in the tube is saturated, in the liquid in bai karewa. So evaporated liquid will exert a pressure which depresses the column. So saboda wannan pressure da aka yi creating, za ga mercury level na nan yayi ƙasa, while na wannan kuma yana nan at atmospheric pressure. So the difference between mercury level in this and in the other one shi ake ɗauka a samo saturated vapor pressure. The difference in the height between the mercury column in the two tubes is measured. This is the saturated vapor pressure. Ko how many millimeters of mercury ya baka, shine saturated vapor pressure of that liquid da muke experiment ɗin nan da shi. So yan uwa, wannan shine ƙarshen darasinmu na yau. Kamar kullum muna ba da shawara a kalla, a ƙara kalla, a yi ƙoƙarin fahimta. Idan akwai tambayoyi, ga nambobin wayanmu ko kuma ga email addresses ɗinmu. Ni da Muhammad Sani Bello muna roƙon addu'a ga yan uwa. Allah ka yaye mana damuwa, ka ba mu nasara duniya da lahira, ka sa mu cika da imani. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka.